Baka isa ba wallahi. Tashi kai ma.
Maƙota.
Kar ku sake ku bada award ɗin nan, zai zama muku tashin hankali saboda kin Allah. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano, iyaye na 'yan Kano, sannan kuma cikakken ɗan kasuwar Kwari. Ba wanda ya kai ni kadara a Kwari, ba wanda ya kai mu arziki a cikin Kwari. Ku rasa wanda za ku karrama sai bako mara rana wanda bai amfana kowa komai a garin jihar Kano ba.
Yan me haka? Me haka ne wannan? Hauka mana. Sai ka tambaye shi, ga kana gani yana nuna hali.
Lalle dole ka ce ba ni da hankali mana, tunda an ɗauko mata tana tsakiyar ƙarshe, wannan ya gaisa da ita, wannan ya gaisa da ita, kowa ba a san me ya ɗauka ba ko?
Ai wani ba zai iya ɗauko mata ta sai fito dan ba ta karɓa. Ni ko mata nake ita tun ka ɗauka ta sawa a gaban mota, shi sa na fito da ita.
Kai Alai Beta, wai kai me ya same ka? Wani irin hauka ne yake damun ka? Ya mutane sun taru suna baka haƙuri ka ki hakura, me dalili?
Ha, Bala kenan, mun gama ɗora ma da ko ka zama mutum ko ka sa shirin kamaraya omo ya kala ma sharri ko dole ka yi magana. Sai na tarwatsa taron nan, ba za a yi lafiya ba, dole sai an tashi.
Maƙota.
Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido.
Ni ne kana kira munafika?
Eh, ke munafuka.
Oh!
Me?
Menene me? Ni ne ka yi wan wan wan.
Na faɗa.
Bai zai ƙyale ka ba. Zai je ya yi da Mama Asiya ne.
Daidai yake da ke.
Kada ka kwala mi si hannu jare. Sai ke dan iska yaro. Mama Asiya, ina Mama Asiya?
Yaya?
Ina Mama Asiya? Mama Asiya ya pata. Ya pata Asiya. Zai yi kuka da ido rẹ.
Ke za ki kuka ba ita ba wallahi. Ke ki fita, fita, get out.
Bai zai fita ba.
Ba ki fita ba?
Bai zai fita ba.
Zan dasa bom ɗin da zai fashe a cikin gidan nan. Gyaran sa wallahi sai dai Allah. Zai wuya bil adama yayi.
To dan Allah dan Annabi ki hada. Idan kin hada sai me?
Maƙota.
Allah kare gaban ka da bayan ka. Barin gaya ma, duk wani wanda yake takama a cikin kasuwar Kwari yana harkar atamfa, mu ne iyayensa. Mu ne atamfa kuma mu ne Kwari. Mu mun fi ƙarfin wanda suke sai da ɗaiɗai ko bi ko dozin. Mu ne nan yan dila dila. Dan dayo, ka je gobe ka zo ka karɓi na cefa ne.
Dan dayo kuma zo. Wani in ya gaji tsiya, wani kuma arziki ya gada. Saboda ka ga wannan ka je a yi cefa ne, amma ka riƙa sanin irin inuwar da za ka riƙa zama. Saboda in ba ka bautar za ka kwana da yunwa. Yanzu dai ka ga misali.
Nan rumfatin da ba ta tsoho ba ce, duk ranar da na ƙara ganin ka gitta a ƙofar shagon nan sai na sa ma'aikata sun kama ka, ɗan dayo. Tun da kai ɗan maula ne kai.
A ganka a barka sai ta Allah ta yi.
Wannan haka yake.
Ka zama ciwon ido sai haƙuri.
To a haka za a ƙare a roƙo ɗan dayo a bambaɗanci da maula.
Ni ne nan fitila gatan birni, in babu ni ma shagon ba kasuwa. Ta yaya ma za a yi ɗau ni in baka? Ba dai ni ne mai bayarwa ba? Ai ko kasuwa.
To wallahi ka yi kaɗan kuma baka isa ba, bari in gaya ma yadda ka fafata da ni a kasuwa na ƙyale ka a neman aure kuma baka isa ba wallahi. Yarinyar ma da muke santa addini za a yi wa hidima ba wani abu ba. Yarinya ce take yawo kwararo kwararo, na ce bari in yi wa addini hidima. Yar shisha, yar hotel, a kama mata ta kama, ai kama tarihi a kasuwa.
Da na yi me?
Tsakar dare masu gadi suka kama ka kana binne laya. Wa kake binnewa?
Na yadda. Ai na ku binne binnen ne yasa ni ma na yana wa binne binnen ku na gani kun fara yi.
Kuma zan gaya ma ɗan garin nan ne ni.
Yawa.
Gari abin da ya same ka ni ne.
A'a, kai ka yanke garin cibiya. Kai ka yanke, ni kuma zan tabbatar ma da cewa bako ne ni, amma kuma na kafa a garin. No credit, nothing like that.
Allah ya isa. Me kake ce mai? Me kuke tattaunawa?
Ka je makaranta mana, ka je makaranta ka ji abin da muke cewa.
Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma. A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kamun kaya 'yan Cana baka bar ni ba. Ka kashe ni ka huta. Insha Allah kuma abin da ka shuka shi zaka girba. Cin duniyar ta ta yayi yawa. Wannan kiyayya ta yawa da ake mun a cikin kasuwan nan wallahi. Ni da kai wani ne kashe wani.
Ba kisa. Na san mutuncin kaina, ba zan tsaya a yi ya gari gada ni a fili ba.
Ni ban sani.
Amma 'yar ƙasa za ka sa 'yar ƙasa wai. Why, where is my money?
Money yana gurin an saka bula ya kanzo. Yana gunsa.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Ga mai gidan bikin ya dawo ango, ga mai gidan bikin ya dawo na amarya.
Yardar ka ce Allah ga lokacin yayi, ikon ka ne Allah mai kunu ya sha shayi. Maƙota.
Ga kiran abin ni. Kin ji ko? Kin ƙyale masoyinki na asali. Kin zo kin aure. To shikenan.
Idan kin aure ne saboda kina so ki ci shinkafa ki jar miya, ga ta nan. Ki ta ci har iya ranki yadda ke so. Idan kuma a'a lemo kike kwaɗayi, gashi nan a gidan nan ki buɗe firiji ki ta sha sai ya ishe ki. In kuma kallon TV kike so ki, ga TV nan ki kwana kina kallo. Kin ji ko? Har sai ya ginshe ki. Idan kuma a'a kwaɗayin abin da mahaifina ya yi miki ne na kayan ɗaki, gashi nan kin mura iya moraki, amma ni kam ba ki taɓa samu na matsayin miji ba, kin ji.
Ni ma ba za ka same ni a matsayin mata ba, alhamdulillah ko yanzu buƙatata ta biya.
To shikenan, tunda kin biya buƙatar ki, kin samu cikon burin ki, bari in sake ki kawai.
Idan ka sake ni me za ka ce wa Alhaji?
Abin da kika gaya min.
Sai in ce ƙarya ne.
A wani dalili zaki ce mishi ƙarya ne?
Dan ina buƙatar mutane su fahimci mummunan al'amarin da ya faru da wani ido na daban.
To ki gaya min mana wani al'amari ne wani aikin ki faɗa?
Al'amarin da ya sa na aure ka.
Kin ga, ko ma dai menene wannan ki kika sani, amma ni dai ba za ki taɓa samu na a matsayin miji ba, na gaya miki, ni na matan birni ne. Kaɗai kike.
Saminu, ya kana kuka ta dalilin wannan abu?
Yanzu Halima abin da za ta yi miki. Me yasa Halima za ta guje ni ta juya min baya?
Saminu, ba labarin Halima zan zo ma da shi ba. Ni labarin duniya da labarin rayuwa zan baka. Ita rayuwa duk abin da ya barka ya kamata a ce ka bar shi.
Yanzu kana nufin Halima ta bar ni kenan.
To har kana jiran wani ya zo ya faɗa ma haka?
Wayyo Allah na. Ai tunanin yadda za a iya rayuwa ba tare da Halima ba. Amma na rasa.
Saminu, zancen kake yi. Shekara nawa ka yi kana rayuwa ba tare da Halima ba?
Dan bayar saboda daga baya mun yi alƙawari da ni da mahaifiyata za mu zo mu samu mahaifina mu mishi magana tunda na riga na aure wacce yake so, ya kamata ni ma ya bani daman aure wacce nake so. A insha Allah ma zai amince. Saboda ni da mahaifiyata za mu je mu same shi mu mishi magana. Ai ya san cewa ba zan dawo ma da wacce ya zaɓa min kawai ba, ni ma dole in zaɓi wacce nake so. Ko kuwa?
Abdulmajid, wannan ita ce karuwar taka da ka ajiye a matsayinta na daduro?
Ni za ki duba ki ce wa daduro ni za ki duba? Ki banza ƴar ƙauye irin ki.
Idan kika sake zagina, ina tabbatar miki da cewa ba za ki aure Abdulmajid ba. Kuma zan je in gaya Alhaji cewa kin zo har gida kin lakaɗa min duka. Kin ga daga sannan sai ya tsane ki. Kin ga daga nan sai ki zama karuwar tasa.
Ke, idan kika ce za ki biyo ta wannan hanyar wallahi za ki sha wahala a hannuna. Kar ki manta, ni ba gogaggen ɗan birni ne, ke kuma 'yar ƙauye ce.
Ba kai ka gaya min cewa ka ajiye karuwa a cikin gidanka ba?
Ke! Ki saurare ni, idan fa na samu mahaifina na ce ba na son ki ba zai tilasta min ki ba. Dole haka zai haƙura da ni, kuma ba korata zai yi ba.
To a jarraba mana.
Kai ma laifinka ne, ka tsaya ka mata coko-coko kana kallon ta, ka ɗau mataki mana a kanta.
So nawa zan gaya miki idan ƴan uwa suna magana ki daina sa mana baki.
Ki har kin isa ki mun wani, kin isa?
Za ki gani.
Yayana, kai haƙuri ka cire damuwan nan da ke ranka. Dama Halima ba rabonka ba ce. Ita ma bata so haka ba.
Idan kika ƙara cewa bata so haka ba, sai ranki ya matuƙar ɓaci wallahi. Ke wace irin sakarya ce? Har sai an fito fili an miki bayanin rashin adalcin da ta yi? Tana can tun da ta tafi kin ji ɗuriyarta?
Tana can hankalinta a kwance, sannan kuma ke ki zo ki ringa magana ba ta so haka ba.
Yayana, kai haƙuri, son da Halima take maka ba za ta bar shi haka ba. Da ka tsaya ka ji dalilinta, da ka fahimce ta.
Ni na fahimce ta. Na fahimce ta, kuma kada ki ƙara yi min magana irin wannan ko kuma ranki ya ɓaci. Ki tashi ki bani guri.
Me ke ƙoƙarin yi a nan?
Girki.
Girki? So ki jawo min bala'i? Ki jawo min gobara a cikin gida?
To ni ai ban sani ba.
Kin ga ƙasa a nan gurin? Kin ga alamun inda za a yi girki a nan? Irin wannan girki da kuke a ƙauye?
To ai ni ban. Ya na dafa maka abinci kuma sannan ka sa an kawo maka indomi.
Kallon zamar banza ka zamar wofi. Ki kin isa ki zo ki min girki ki ce in ci? Eh? To wannan cerin ya fi min.
Haka ne ma haka, in banda biyayya da ƙaddarar da ta sa na zama matarka, ma ba zan dafa ba.
Tsautsayi dai kai. Banda tsautsayi ke kin isa ki zama matata ki kalle ki ba.
Tsautsayin da ya sa ya zama na zama matarka ne shi yasa nake maka biyayya, saboda aljannata tana tafin kafarka.
Ki ma kwantar da hankalinki, daina wahal da kanki. Idan dai aljanna tana tafin kafata, to wallahi ba zan daga ki shiga ba. Sai in ga tsiyar da ta sa kika shigo cikin rayuwa ta ƙarfi da yaji.
Sai dai bana son ana fiye ɗaga min murya, saboda bana iya jurewa ban mai da martani ba. Kawai ina zaune ne kawai har zuwa ranar da Allah zai sa mu rabu.
Yaushe za mu rabu?
Sai sanda ka fara shiga ɗaki.
Haba, Allah ya sauka, ni in shiga ɗakin ki? Ne miki kama da wanda zai shiga ɗakin ki? Sai dai ki ƙarashi zaman kashe zanin ki a cikin gidan nan, ki fita da kanki.
Sanda zaka je ka shawo giya ka shiga, waye sani.
Ni zaki cewa ina shan giya? Idan kika sake buɗe baki kika ga irin wannan maganar, wallahi sai na kare yaki a cikin gidan nan.
Na ji, ni fuskata kawai kamara, amma ni rayuwarka na mara.
Ki je ki ɗauko tsintsiya ki share wannan tsiya ki, in ba haka ba kuma a yi sabon chapter.
Saminu, na yi ƙoƙarin na baka shawara ka cire soyayyar yarinyar nan a ranka, amma abin ya gagara. Ya kamata a samu abin yi.
Kamar ya fa?
Ka rabu da ita, ka cire soyayyar ta mana.
Hakan bai zai yi ba, saboda abin da zuciyata ta saba da shi gurin Halima, bana jin idan na canza wata budurwa zan sake samun haka. Kawai dai abin da na sani shine ba zan ƙara sakankancewa da kowace irin ƴa mace ba har ta shiga cikin zuciyata.
Saminu, mata suna suka tara, kuma ba lallai ne abin da Halima ta yi ma ba a ce sauran mata in ka samu ta budurwa za ta yi ma haka. Sannan yarinyar nan ta ce ma tana da dalili.
Kai har kana son ka saurari wani dalilin ta, wani dalili take da shi? Ga dalilin ta na a bayyane, kuɗi ta gani ta guje ni?
To a wannan ɗin ma dalilin ne ya kamata ka yi watsi da ita.
Wai Musa, ka taɓa yin soyayya kuwa?
Na taɓa yin so, amma hauka ne ban taɓa kamuwa da shi ba.
Au, kana nufin ni na taɓa yin hauka kenan?
A to in ba hauka ba, yarinya ta barka ta je ta yi aure, ai ya kamata ka rabu da ita, ka yi watsi da ita.
Shikenan. Musa, ina maka addu'ar Allah ya jarabce ka ka shiga irin halin da na shiga.
Ba amin ba.
Alhinin da nake ciki yau, zuciyata za ta iya salwanta. Na auri Halima ne bisa umarninka don ba na santa. Don ba na santa. Amma abin da Halima ta zo da shi yau, kai da kanka za ka ce in sake ta.
Abdulmajid, na haɗa ka aure da Halima ne don rayuwarta ta inganta. A matsayinta na marainiya ta rayu ƙarƙashin ɗan uwanta don kar ta wahalta. Me yasa kake tunanin da bakina zan sa ka sake ta?
Alhaji, ‘yarka Halima ta yi tsalle ta ɓata rayuwarta. Abin da ta yi Dole ne ma kowa ya tsane ta. Saboda ɗanka ya same ta da ciki tun kafin ya fara shiga ɗakinta.
Halima, kin ji batunta, menene gaskiyar abin da ta furta?
Daman na san wannan ranar za ta zo, kuma ina tsoronta, kuma kai ma kana tsoronta. Duk da shekaru sun shuɗe, amma babu wanda ya manta. Na gudo daga ƙauye ne don kar sanadina a tunata. Wallahi Alhaji, na yi taka tsantsan don na guje ta.
Duk da abin da ke faruwa, har yanzu bakin ki ya ƙi mutuwa. Shin wai biki ɗauki abin kunya a bakin komai ba ne?
Ni ba abun kunya ne ba.
Wadda ta yi cikin shege, akwai wani abin kunya da ya wuce wannan?
Akwai abubuwan a rufe wanda inda za a buɗe su, ko da za ka ga laifina kaɗan ne.
A buɗe su mana.
Ai a rufen ma sun fiye maka, kuma ni ma sun fiye mini idan har ka damu da dangin namu.
Gaskiya ina takaicin haɗa jini da ke.
Kai takaicin haɗa jini kaɗai kake da ni. Ni ina takaicin abubuwa da yawa.
A cikin duhu. Ya kamata ka haska fitila ka cire mu daga cikin wannan duhun da ka saka mu.
Ni kaina a cikin duhun nake. Sai dai ku yi haƙuri yanzu mu tambaye ta mu ji gaskiyar al'amari.
Tambaye ta baka ce, ya kake magana kamar baka san abin da ke faruwa ba?
Yau me na sani? Na gaya miki ki cire zargin da ke ranki. Za ki bari shaiɗan ya riƙa raya miki cewa zan nemi Halima wacce ya ce a gare ni.
Amma ka san baka wa ɗanka adalci ba ko da ka hana shi sakin irin wannan macen.
Dole an hane shi, domin sakinta ba zai gyara komai ba illa ma ya ƙara ɓata shi.
Saboda me baba?
Akwai wani abin kunya da yake a ɓoye kuma yake ta yawo cikin zuri'anmu, wanda tsokano shi zai sanya wanda bai san halin da ake ciki bai sani. Wannan ne ma ya sa yarinyar da kanta ta ce tana tsoron wannan rana. Ni kuma hakan ta sa na fahimci eh lallai ba da santa abin da ya faru ya faru ba. Amma ku bani lokaci zan zauna da ita.
Yanzu akwai wani abu irin wannan a cikin zuri'a mama ba mu taɓa sani ba?
Kwarai kuwa.
Sai yaushe za mu sani ba?
Yanzu.
Ke ɗago kanki yau a gidan nan sai kin gaya min wanda ya miki ciki, kin ji ko? Gaya min wanda ya miki cikin nan, kin ji ko? Ba za ki gaya min ba sai na kashe ki a gidan nan. Tashi gaya min.
Zan faɗa.
Gaya min shi to.
Malam Bala.
Malam wa?
Malam Bala.
Ki ji fa Asabe, ki ji Asabe, mutumin nan abin da zai min a garin nan, Malam Bala, abin da zai min a garin nan kenan Malam Bala. Ki ji Malam Bala. So yake sai na bar garin nan. Ki ji Malam Bala. Abin da zai min kenan mutumin nan.
Malam, kada ka sake ka yadda ko da wasa, kada ka sake ka yadda ka ja ta ku tafi gurin mai Je a yi.
Malam Bala. A wannan garin ma tashi dan uba.
Yarinya yi shiru, yi shiru a saurara. A Malam Yusuf,
An kai daɗe.
Ka maimaita abin da ka gaya min domin Malam Bala ya ji, jama'a su ji me ka faɗa.
Ɗan kai daɗe, daga tsakanina da wannan bawan Allah Malam Bala. Ya rasa yanda zai saka mun sai ya tozarta ni, ya keta mun haddi ya je yi wa ‘'yata ciki.
La ilaha illallah Muhammadu
A garin nan ɗan kai daɗe, a garin nan ɗan kai daɗe. Daga dangantakar da ke tsakaninmu da bawan Allah nan.
Malam Bala, ka ji abin da Malam Yusuf ya ce.
Wallahi, wallahi ba abin da ya haɗa ni da iyalinsa ranka ya daɗe. Kuma duk wannan abin da ya abin nan ni ban san me ya haɗa ni da shi ba da zai zo min da wannan.
Ina Atika yar gidan Malam Yusuf? Gaskiya ne?
Ki ji tsoron Allah, ki duba girman Allah. Me garin gani na da ke? Wallahi ranka ya daɗe, ba abin da ya haɗa ni da shi. Wallahi shari ne.
Malam Bala, duk garin nan a rasa wa za a yi wa sharri sai kai. Kai kaɗai za a yi wa sharrin?
Ban san mene musu baran kai
Wallahi mai gari an yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kai, ke kuma me naki, me ya kaki nan?
Wallahi tallahi ni ma ranka ya daɗe haka ya yi. Ya bani kuɗi ya ce in je ni gonarsa ta bayan gari in je in same shi na ƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas haka ne. Ni ma ya bani kuɗi ya ce na je na same shi a wajen gidan biredi hanyar gonar shi. Na ce mishi ni ba a yi iska ba.
Ke ki duba girman Allah, ba gasara na baki ki siyo min a gidanku ba.
Maliman. Ka jefa maliman. Wannan ba 'yar gidan ma tsala ba ce? Wannan 'yar gidan Yakubu? To. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda na tsana irin wanda yake lalata da ƙananan yara. Zina! Saboda ita zina tana jawo masifa kala kala. Kai ma Bala, kusun uwaka. Ko baka ji ba?
Hajarin kai daɗe.
Kuma duk gaba ɗaya ka bi su, to shikenan mu garin namu shikenan ka ɓata mana suna? Zina tana kawo bala'i kala kala. Kuma ita wannan zina bala'i ba wanda i kaɗai zai samu bala'in, duka sai ya same mu. Da mai imani, da mara imani, da nagari, da ɗan iska, bala'i sai ya same shi. Kuma kai lalata za ka yi da su? Saboda matsiyaci ne kai, sheƙaƙƙe. Ha, maliman, duba ɗan iskan nan. Yanzu maliman wannan shege ya za a yi da shi?
Abun babu kama ba.
Ha? Ka kaɗai babbe? Yanzu ma Bala don ubanka ka rasa me za ka yi sai lalata mana 'ya'ya? Wato duk garin nan kenan mu 'ya'ya musu lalatattu? Yaran nan fa aure za a yi musu. Su bi hanya ta farki na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dodar, amma ka ɗauko hanya za ka yi musu lalata. Ka sare mana saiwa. Ko? Sare mana saiwa mana. To an yi lalata da 'ya'yanmu. Mun mutu 'ya'ya sun taso. Ba su da kima, ba su da daraja.
Wallahi ranka ya daɗe. Kaddara ce.
Mambala, Allah wadaran halinka. Mambala, Allah ya tsine wa irin halin duk mai irin halinka ma Allah wadaransa.
Amin, amin ya Allah.
Duk wani mazinaci da isa zina a gabansa Allah wadaransa.
Amin.
Maliman, ya zami da wannan matsiyaci?
To ai yalla bai, su irin waɗannan mutanen rabuwa su a cikin al'umma mai shi ne mafi alkhairi. Gabaki ɗaya yalla bai, abin duk da ya mallaka a nan garin ya tarkata kawai ka kore shi.
Ina Bandaru? Ina ɗan miji? Ina Dalha? Mai dawa fa? Ku tattara min shi. A tara yara zare warin silifa yana shi kar ku bashi ya ɗauka. Kada ku bashi ya ɗau zare gida ma kar ya koma. Ba shi da kowa. A kashe bakin iyaka a sa yara su yi ma tili su yi ma ihu. Kai Bala, ka bala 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 sunanka dan ubanka.
Gaskiya.
Tsaya Banaru, tsaya tukuna, saurara ina zuwa. Kai ba za ka ce komai ba. Dan ubanka sunanka Bala. Bala. Bala sunanka dan ubanka. Mazinaci. Fajiri. Shaki mai ɓata yara, mai lalata da ƙananan yara. Allah wadaran halinka. Ba kuskure. Wallahi ina kuma ganinka a garina. Ina kuma ganinka a garina. Ka tabbata kwananka ya ƙare. Kisan karauka. Kisan karauka zan sa ma. Kowa sai ya dake ka. Wallahi sai an ma kisan karauka na kuma ganinka a da'irar garina ta gabar na ganka akan iyaka ma ka ce kwananka ya ƙare. An a tashi a je a sashi a gaba ya bar gari.
Wannan shine dalilin da ya sanya ƙanina ya gudu ya bar ƙauyen da kuma har yanzu bai sake koma garin nan. A dalilin haka ne za ka ji yara da daddare idan suka fito gaɗa za ka ji suna yi wa Halima waƙoƙi na habaici. Mahaifiyarta, kata kuma Allah ya ta ba mace bace mai juriya, ta faɗa cikin rashin lafiya. Ya ciwo ya ta cinta har sai da ya kai ta ƙasa. Hakan ta sanya Halima ta zamanto ba ta da uba kuma ba ta da uwa. Wannan shi ne dalilin da ya sanya Malam Sallau ya ɗauki Halima ya maida ta gidansa. To da zarar an bayyana wannan al'amari, na tabbatar muku wannan tarihi zai dawo ɗanye, fami za a yi.
Sababbin waƙoƙi na habaici da cin mutunci da cin zarafi su ne za su bayyana. Ƙarshe za ku ga cewar rayuwarsu za ta koma cikin takura wanda ba za ta iya zuwa konan da can ba. Gashi kuma rayuwa a nan ba kamar irin ta ƙauye ba ce. Za su zamanto a takura, babu abin da za su iya tsina ko nan da can ba zai iya zuwa ba.
To me yasa ka ce kai ya sake ta?
Wani ne zai aure ta? Ai yar uwarsa ce. Babu wanda ya fi cancanta da ya rufa mata asiri illa shi ɗin.
Yanzu baba haka zan ci gaba da zama da ita.
Ƙwarai kuwa. Domin hannun mutum baya riɓewa ya yanke iya.
To yanzu da aka yi masa haka, riban me ya ci a cikin yan uwantaka?
Ya ci riba. Ko babu komai asiri ya gama rufuwa. Ko kai dan kana nan shine baka damu da rufin asirin yan uwanka suke can ƙauye.
A gaskiya Alhaji, ba a yi wa yaron nan adalci ba. Me zai hana ka bar shi ya sake ta? In ya so ta zauna a nan cikin gidanmu, tunda kaga ƙauyen ba san abin da ake ciki ba.
Ba za a sake ta ba. Kuma zan ɓata miki rai muddin kika ci gaba da maganganu irin waɗannan. Kai, Almajiri, gobe ku zo, ina son ganin ku da kai da ita.
Assalamu alaikum.
Saminu?
Ah?
Lafiya?
Lafiya kalau.
Ka koyi sa'a dan da yanzu zan tafi in karɓo kayana wanda zan yi tafiya da su.
Gaskiya na zo ne ni ma zan bi ka birnin nan. Zan je can ko Allah ya sa in samu abin da zai ɗebe mun kewa a can.
To, ka fi son a ce ka bar gari saboda yarinya? Baka gudun surutu?
Ko ma me za a faɗa a faɗa. Yanzu menene za ka yi wanda mutane ba za su yi surutu a kansa ba? To bari in gaya maka, ni kawai zan bi ka ne. Saboda ko ina gurin zama ne.
Amma ka sanar da gida?
Kana tunanin zan tsaye da irin wannan tafiyar ne ba tare da na sanar da su ba?
To, Allah sa ka samu birni da kake tunanin shi. Mu je ka raka ni ɗauko kayana.
Yanzu kayan wankin suna can?
Eh.
Wai wani irin iskanci ne wannan? Ina buga ƙofa ba za ki buɗe ba ne wai? Ki buɗe.
To ba ga ni ba na fito.
Ke dai wallahi biki san mutunci ba. Biki san mutuncin kanki ba, biki san na zuri'an nan tamu ba. Kuma ke duk abin da za a ce kunya ma biki san shi ba. Tunda abin kunya da mahaifinki ya aikata bai sa kin hankalta ba, ba na ga akwai abin da ya sa kin hankalta.
Ni fa kaka zarge ni akan abin da ban sani ba.
Me biki sani ba? Cikin ne biki ba ko me? Tambaye ki nake. Kafin ki yi cikin biki iskancin ba? Ko da ki ba damuwa. Di da za a yi yage ki wallahi sai na yi.
Ni fa kaddara ce ta sa fa na shigo cikin rayuwarka.
Ko? Ki je ki samu mahaifina man ki ce ba ki san auren a saki.
Ba yanzu ba, sai na ci gaba da samun inuwa ina baki.
Ke kika sani. Inuwa ta kusa yayewa wallahi, dan duk yadda za in fitar da ki sai na yi wallahi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina yini, Hajiya?
Halima, na ce Abdulmajid ya zo min da ke ne saboda ne miki tambaya akan abin da na san ki kanki. Kin daɗe kina sa ran zan tambaye ki. Halima, waye miki ciki?
Ka yi haƙuri baba. Ba zan iya faɗa maka ba.
Ke, kar ki raina kanki hankali. Idan akwai abin da ya zama dole ki faɗa, bai wuce wanda ya miki wannan cikin ba.
Bi ta a hankali Hajiya, ke ki firgita ta. Ya Halima, kin san ya zama dole ki faɗa min waye miki ciki. Eh?
Zan faɗa maka. Amma don Allah ina son maganar ta tsaya a iya nan. Don ko Baba Sallau ba na son ya sani. Akwai waɗanda ba na son su ɗanɗana raɗaɗin da nake ɗanɗanawa a yanzu.
Maganar banza, mu kin san irin bakin cikin da muka ɗanɗana?
Aisa, Aisa Hajiya. Ke, Halima, na yi miki alkawarin zan yi iya ƙoƙari na wajen Kare miki mutuncinki akan ɓoye sirri, wannan sirrin da ki so ki gaya mu. Gaya mu wane ne ya miki ciki?
Malam Hamisu ne baban su Saminu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hamisu. Malam Hamisu. To a garin yaya?
Wata rana ne baba ya aike ni in kai kuɗin adashi. Salamu alaikum.
Wace ce?
Ni ce Halima.
Halima. To kuɗin dashin ne ko?
Eh.
To kawo dama ce zaki. Bismillah, shigo daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba baba. Baba, dan Allah ka bari, ɗanka ne fa yake neman aure na. Dan Allah baba ka bari. Dan Allah ka bari baba. Dan Allah. Baba, dan Allah baba. Baba, baba, dan Allah na.
Halima, yau ke ce a gidan namu? Ya na ga idonki haka, me ya same ki?
Ƙwaro ne ya faɗa min a ido na.
To taho in hura miki.
A'a, bashi, saƙo na kawo, zan je gida.
Kai Halima, ki ragwatar nan yayi yawa wallahi.
Subhanallah, Halima. Sannu, me ya same ki?
Ɗazu ne na je gidan su Maimuna na ci kifi, shine zuciya na yake tashi.
Sannu, Umma ta san baki da lafiya?
Ba ta nan, ta fita.
Sannu, dama na zo wajenta ne kuma gashi ba ta nan. Kin san yau ne bikin nan, ba za ki je ba?
Ba zan iya zuwa ba.
Sannu, to shikenan, ni dai gaskiya zan tafi. Sannu, Allah ya ƙara sauƙi.
Daga wannan ranar na tabbatar da kaina ina da ciki. Kuma na tabbatar wa kaina Saminu ba zai aure ni ba. Sakamakon mahaifin shi ya mun shi. Na tabbatar da wuri zai fahimci ina da ciki. Na tabbatar kuma sai ya tambaye ni waye min ciki. Ni kuma ba zan iya faɗa mishi abin da har abada ba zai iya barin shi cikin walwala da sukuni ba. Ga shi ranar da aka saka mana wata 6 ne, kafin ta zo kuma dole zai gane ina da ciki. Hakan na ci gaba da ɓoye damuwa saboda kar a gane halin da nake ciki. Yayin da a gefe guda nake ta sake-saken abuna. Shi ne har na yanke shawarar in gudu kawai in bar garin. Sai kawai Abdulmajid ya zo da batun aure, sai na ga ga inuwar da zan fake. A nan nake tunanin za a iya tona rami a binne sirrina idan ya fita. Ko uwar riƙona ban yarda ta gane halin da nake ciki ba. Idan na sake mutanen ƙauyen nan suka fahimci abin da yake gabana, to buri ya dawo sabo. Shi kuma Saminu zai shiga wani tashin hankali. Ba zan iya ganin shi a cikin wannan halin ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan tsoho ya yi asara. Surukarka? Surukarka?
Wannan shi ne ya sa na aure ka, amma ba don in saka rayuwarka cikin wani yanayi ba. Tun daga wannan rana ban sake sanin ɗa namiji ba. Tun daga wannan lokacin kuma nake cikin tashin hankali.
Allah sarki.
Gaskiya baba, ya kamata a hukunta wannan tsohon.
A'a, don Allah a yi haƙuri. Ba na son Saminu da shi da babbar ƙawata su ɗanɗana wannan matsanancin baƙin ciki.
A'a, Bai kamata ki ce haka ba. Ya kamata a ce irin hukuncin da aka yi wa mahaifinki shi ma an daɗa mai wannan hukuncin.
A'a dan Allah, 'ya'yan shi ne suka fi kowa ƙaunata bayan 'yan uwana na jini.
Kaga aikin nan idan ka daure ka yi shi za ka nemi naka. Saboda abu ne mafi sauƙi a ce ka samu abin da za ka kafa jari ko da na sana'ar shayi.
Watan ni ma tunanin da nake ta yi kenan, idan na ɗan samu wannan sana'ar kaga ban da wata matsala kuma ta daban.
Very good. Kaga daga nan ma ka samu wasu 'yan kuɗinka sai ka nemi wata 'yar budurwa sai ka yi.
A zance kake yi, budurwar ƙauye ta ci amana bare kuma budurwar birni?
Kar ka damu.
Ai ba a yi haka da ni ba.
Cin amana kama yake yi. Idan hakan ya Allah ya ƙaddaro da shi kai ba za ka iya maganinsa ba. Kawai abin da ya kamata a yi kenan.
Shikenan. Allah ya mana maganin komai.
Sannan idan bawan Allah ne ya fito, da Allah ka gaishe shi da girmamawa yadda idan Allah ya sa hakan ta samu za ka nemi na za ka samu naka aiki na kanka.
Ai dama lamarin haka yake, ni zan girmama shi fiye da yadda kake tunanin wani ɗan adam zai iya girmama mutum.
Very good. Very good.
Saminu.
Saboda ban da
Barka dai. Ya kuna lafiya?
A lafiya.
Assalamu alaikum.
Dama zan shiga nan ne kawai dai na gan ku sai na ce bari zo in ji ko kuna lafiya.
Dama zuwa kai ka tafi mun wannan lafiya?
To. Haka ne, na zo in ji kuna lafiyar ne, sannan kuma dama akwai magana da nake so in gaya maka idan Allah ya haɗa mu da kai.
To ka faɗa, ina jin ka.
Eh to, maganar da zan gaya ma zan fi so a ce daga ni sai kai sai in ma bayani.
Wannan amini na ne. Za ka iya faɗa a gabansa.
Da kai haƙuri dai, ni da kai ɗin sai in gaya ma.
Kaga Sani, tun da ka ga dage akan haka, babu matsala. Ka tsaya ka saurare shi mana. Bari ni zan tafi.
Ka faɗa abin da kake son ka faɗa, ina sauraron ka.
Zan gaya maka idan kwantar da hankalinka. Ko ka san dalilin da yasa Halima ta bar ƙauye ta ƙi ta aure ka?
Wannan wani abu ne wanda kake ƙoƙarin sake gaya min bayan na riga na san shi.
Baka sani ba, sai an sanar da kai.
Sai ka faɗa, ina jin ka.
To, Halima ta bar ƙauye ne ba don komai ba illa saboda wani al'amari da ya faru da ita. Ma'ana tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu? Halima? Wallahi Halima ba 'yar iska bace. Ba yacce za a yi Halima ta iya ɗaukar juna biyu.
Ban yi maka musu ba, Halima ba 'yar iska ba ce, fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe?
Ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mata fyaɗe to?
Zan gaya maka ba don komai ba illa saboda wanda ya aikata abin ya san cewa ya yi kuskure kuma ka sani. Babanka ne mata fyaɗe.
Babana?
Ƙwarai.
Babana ne yau Halima fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya aka yi haka ta faru?
Wannan magana haka take, ka tunkare shi da magana ka ji, zai tabbatar ma da kansa. Shi ya mata fyaɗe kuma sakamakon haka ta bar garin.
Yanzu yallaɓai, me abin yi?
Abin yi shine zan baka dama ka ga Halima. Ba don komai ba saboda ku yi magana da ita ka tabbatar da magana daga bakinta. Sannan kuma zan karɓi namba wayarka. Zan kuma baka tawa. Bayan ƙura ta lafa ta haihu hankali ya kwanta, zan saki Halima ka aure ta. Amma sai ka dawo nan birni ku zauna tare da ita ba tare da kowa ma ya san me ake ciki ba. Zan baka namba wayarta.
Wallahi ko a irin wani hali Halima take ciki, zan iya aurata. Kuma na gode ƙwarai da gaske da wannan mutuncin da kai mun, Allah ya saka da alheri.
Amma yawwa, ba ni rubuta. Wannan ita ce namba ta.
Abdulmajid ko?
Sai ka neme ni Abdulmajid.
Na gode sosai. Na gode.
Amma dai baka gaya mai abin da ya faru ba.
Me zai hana gaya mai? Na gaya mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kan me ba zan gaya mai ba? Kin ga wannan abu ne fa da ko ba daɗe ko ba jima dole zai sani. Shi sa na sanar da shi. Ya kamata shi ma mahaifin nasa ai ya ɗanɗana horon laifin da ya aikata. Ko kuwa? Ni na san cewa Saminu yana son ki tsakani da Allah, kuma ke ma kina son shi. Duk faruwar wannan abin shi ya jawo har kika aure ni. Muke kuma cikin wani halin. Ina so cikin kwanciyar hankali da rufin asiri mu rabu ni da ke ki koma gare shi ba tare da Alhaji ya shiga bacin rai ba. Da fatan kin fahimta.
Da na fi kowa farin ciki.
Alhamdulillah. Kin ga sai mu ci gaba da mutunta juna ko? Yawwa.
Ina baba?
To, lafiya, ya na ganka wurjajen?
Lafiya lau, ina baba, ina baba yake? Tambaye ki nake yi.
Ban sani ba, baya nan ya fita.
Lafiya kalau.
Me ya faru?
Ba na son sanar da ke abin da yake cikin raina ne. Saboda ba na son ki ɗanɗana baƙin cikin da na riga na ɗanɗana.
Bata shafe ni ba ne?
Ya shafe ki.
To ka sanar da ni.
Sakamakon tafiya birni da na yi, na bankaɗo wani sirri. Ashe baba ne yawa Halima fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ya cuce mu.
A dalilin haka ne ta samu ciki. Kuma wannan shine dalilin da ya sa ta ƙi ta aure ni. Ba ta son ta sanar da mu ne saboda ba ta son mu ji baƙin cikin ta riga ta ɗanɗana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi, wallahi ba dan sirrin gidan nan ya bayyana ba, da sai na je gidan mai gari na gaya masa wannan
A'a, a'a, don Allah kar ka tona mana asirin mu, an ka tona mana asirin mu fita ma za ta gagare mu a cikin garin nan.
Wallahi kuma sai na aure Halima. Wallahi sai na aure ta.